Cewa lalle manzon Allah, ka yi kwaɗayi kuma ka himmatu, ka tsaya haikan wajen gabatar da abin da zai amfanar da kai. Shine ma'anar ihris ala ma yanfa'uka. Ka sa kwaɗayi kuma ka himmatu, ka ba da ƙoƙari wajen aikata abin da zai amfanar da kai. Bi ma'ana, kar ka ce ka yi imani da ƙaddaran Allah, daga nan kuma kai ba za ka yi komai ba. A'a, ka yi imani da ƙaddaran Allah, amma ka kama sababi da aka ce ka kama. Idan aure kake nema, ba za ka zauna a gida ba ka ce kai ni na imani da ƙaddaran Allah, in Allah ya ƙaddara kawai yarinya za ta zo har nan inda nake zan ta ce tana sona. Eh, Allah shiga gafarta malam. Ce ai za ta zo har nan inda nake zaune kawai, ta ba damuwa, zan ta kwanciya abu na a ɗaki. Eh, na imani da ƙaddaran Allah, wanda Allah ya ƙaddaro min in za ta zo nan. A'a, fita ka je ka nema, fita ka je ka nema, fita ka je ka bincika. To in ka je kuma ka ba da iya ƙoƙarinka na nema da bincika, sai ka bar wa Allah kuma saura. In ka samu abin da kake neman, to masha Allah, haka Allah ya kaddara maka, sai ka wa Allah godiya. In kuma ka samu akasin abin da kai ƙoƙarin nema ɗin, sai ka yi wa Allah godiya, ka fawwada lamari zuwa gare shi, kuma ka nema ta wani gurin. Amma ba ka je ka miƙe ka ce shikenan kai ka imani da kaddara. Haka mutanen mu suke fa. Ka san mutanen mu da yawa ba su san menene imani da kaddara ba malam. Da yawa, da yawa fa ina gaya maka. Yanzu in ka zo kana karatu da wani, musamman ire-iren mu wanda karatun mu bai zurfi ba, sai ka ta ja in ja da shi. Kai na imani da kaddaran Allah, ai abin da Allah ya rubuta zai faru kawai, dole zai faru ne. Gashi a zahiri ana ganin illa a gaba, zai ce sai ya shiga mata. In mun imani da kaddaran Allah, mun yi tawakkali ga Allah, to wannan ba at-tawakkul ba ne, sunansa at-tawakkul. Kun sa akwai at-tawakkulu, akwai at-tawakkulu, akwai tawakkalin gaskiya, akwai tawakkalin shirme, tawakkali da ba na gaskiya ba. At-tawakkul shine ka dogara ga Allah, ka yarda Allah shine mai yin abubuwa, amma kuma ka kama hanya. In wani abu ne kaga zai cutar da kai, gudu. Kana gudu kana mai yarda da Allah ne zai kare ka daga wannan abin. In kuma ka gudu din Allah ya kare ka daga abin, to kai da Allah ne ya kare ka, ba gudun ka ba ne, kai dai ka kama sababi. Kaman kar ku manta sadda Umar radiyallahu anhu, wannan kisa mun sassanta da yawa. Sadda za a tafi ƙasar Sham, in ba ku manta ba, hadisi ya zo a Bukhari. Za a tafi ƙasar Sham, sai aka ji labarin akwai me? Akwai annoba a nan. To sai aka tsaya tattaunawa, a ji fahimtar kowa. Daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suke tare da waye? Da Umar radiyallahu anhu. Ba a san da annoba ba dama aka taso, kuma gashi an zo za a shiga, an samu labarin akwai annoba. Shin yanzu za a shiga ko ba za a shiga ba? Wasu ka ci kawai mu shiga, ai abin da Allah ya kaddara mana kawai shi zai faru da mu, kawai mu shiga. In muka juya ya zama kamar mun guji kaddaran Allah. Shine Umar yake cewa me? Mun guje daga kaddaran Allah ne zuwa ga kaddaran Allah, min qadarillah ila qadarillah. To ana cikin wannan tattaunawar ma har sai Allah ya kaddara isowar Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Abdurrahman bin Auf ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ni na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na cewa idan annoba ya faru a gari, kuna cikin garin, kar ku fita don gudun annoban. Sa'annan in kuka samu labarin kuma akwai annoba a wani gurin, kar ku shiga mata. Kana nufin manzon Allah bai san kaddaran Allah ba ne? Ya san kaddaran Allah.
Amma kuma akwai kai abin da ake so kai ma ka aiwatar. Abu kaza na faruwa a guri kaza, to kar ka je ka shiga. Kar ka je ka shiga ma wannan abin ka ce kai ka dogara ga Allah, ni kawai bari in shiga, ba damuwa, ni na yi tawakkali. To wannan baka yi tawakkalin da ake so kai ba. A'a, kar ka shiga. Kai kana mai yadda a ranka cewa ba rashin shiganka ne zai hana abin ya same ka ba, amma da ke Allah ya ce ka kama wannan hanyar, sai ka kama ta. Bi ma'ana sai ka juyo abinka ka dawo, amma kana mai sakankancewa a zuciyarka cewa kaddarar da Allah ya kaddara maka ita ce za ta faru da kai. Sa'annan in abu ne na wanda zaka je ka nema, ka je ka neme shi iya gurgudun iyawanka, saura kuma sai ka bar wa Allah. Amma kar ka lafki. Ba kuma ta ba zamanin Umar radiyallahu anhu, ba ya zo ya samu wani ya kanan iya masallaci ba, yace kai fa, yace ai na yadda da kaddaran Allah ne, na yadda da kaddaran Allah, na yi imani da Allah, na yarda kawai da kaddaran Allah ne, shi yasa in Allah ya abinci na a nan ma Allah zai kawo mu. Eh, Allah zai iya, ba abin da Allah ba zai iya ba. Amma akwai Allah ba haka, akwai abin da Allah ba haka ya tsara shi ba. Yanzu Allah ba zai iya fito da rana ta yamma ta faɗa ta gabas ba? Zai iya. Ba zai iya fitowa da ita ta arewa ba? Ba zai iya fito da ita ta kudu ba? Amma Allah bai riga ya tsara tafiyan abin a haka a yanzu ba, sai dai lokacin tashin alkiyama. Hadisi ya tabbata cewa rana za ta fito ta ina? Za ta fito ta yamma. Amma a yanzu kan dai bisa ga yadda Ubangiji ya sanya al'adar su suke tafiya, ko ranar ke fitowa ta ina take fitowa? Ta gabas, ta faɗa ta ina? Ta yamma. Ba dan Allah ba zai iya ci gaba da kawo ta ta yamma ba, ko ta kudu ba, ko ta arewa, amma Allah bai tsara abin a haka ba a yanzu. Kamar kai yanzu a nan a masallaci in ka kwanta ka rufe kofofin masallacin nan, in Allah ya ga dama sai ya sauka maka da abinci, kamar yadda yake saukowa Maryam alaiha salam, ko kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa, ko sai ya ce mata anna laki hadha ya Maryamu, anna laki hadha, ko qalat huwa min indillahi yarzuqu man yasha'u. To kun gani. To amma Allah tabaraka wa ta'ala a daidai tsara rayuwarmu ba haka ne za ta ci gaba da tafiya ba. Aka ce ka je ka kwanta a masallaci, ko ka karnaɗe a ɗakinka, ko a wani shagonka, ko a wata rumfarka, ko a falanka, ko a cikin gidanka, ka je kai ka dogara ga Allah. Ita ma Maryam ɗin alaihi salam ai ba zama a gurin kawai ce ta kawai ta ce ita ba wani abin za ta sai dai Allah ya kawo mata ba. Wata baiwa ce dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata a gurin da izinin sa. Ba wajen ta ce ita kawai kwata-kwata ba za ta nemi wani abu bane, saboda ta san Ubangiji ya sa wa komai sababi, ya sa wa komai dalili, ya sa wa komai sila. To saboda haka yake cewa ihris alama yanfa'uka, ka ba da ƙoƙari iya ƙoƙari da Allah ta'ala ya baka, ka tashi haikan wajen aikata abin da zai amfane ka, ko duniyarka ko lahiranka, ko duniyarka ko lahiranka. Kaga ba za ka zo ka zauna ka ce to ni daga na imani da kaddara, daga yau ba zan sake yin sallah ba, in ni dan aljanna ne kawai zan tafi, kuma ni ba zan yi sadaka ba, kuma ba zan yi azumin nafila ba, kuma ba zan yi ziyara wadda musulunci ya ce in yi ba, kuma ba zan je aikin hajji ba ko na samu kuɗi, kawai ni na yi imani da kaddara. To kaga wannan ya koma layin ƙungiyar jabariya. Abin da ya harkar jabariya kenan, suka ce ai ɗan adam bai da iko komai, Allah ne ke tilasta shi. Saboda haka masu da wanda ya kwana yana zina, yana shan giya, Yana caca, yana ashar, da wanda ya kwana ƙiyamun laili da karatun Alƙur'ani da zikirin Ubangiji daidai ne a gurinsu, ba wanda ya fi wani, daidai ne. Da saboda suka ce ɗan adam bayi da wani iko, wai shi kamar fefa ne a cikin iska. Kaga iska in ta kaɗa ta ɗaga fefa, ai sai da ta yi da ita. Saboda haka su kawai suna nan, komai suka yi Allah ne kawai yasa suka yi, kuma su ba za su ce za su yi kaza ko kaza ba, kawai komai su dangana wa Allah. Komai sun ƙi yin komai, sai komai su ce Allah kawai. Kaga wannan wuce iyaka ne, wannan wuce iyaka ne. Allah ka tsare mu daga irin waɗannan miyagun aƙidu marasa kyawu, ka sa mu zama masu imani da ƙaddara, kuma masu yin riko da sababi, masu dogaro ga Allah, kuma masu yin riko da me? Sababi. To kaga bayan anan ya ce ka yi kwaɗaye kuma ka ba da iya ƙoƙarinka wajen aikata abin da zai amfanar da kai, sai ya ce to wasta'in billah, amma ka nemi taimakon Allah. Wai wannan abin da za ka yi ƙoƙarin riko da sababin kuma ba shi ne zai sa ka samu abin ba. Waye mai samar maka shi? Allah. In ka ba da iya ƙoƙarinka, ka nemi taimakon waye? Ka nemi taimakon Allah. Kaga ba ce ka nemi taimakon kowa ba, ba ce ka nemi taimakon wani annabi ba. Eh, waye ne ma ke faɗa nan? Ba annabi ba ne? Wasta'in billah. Annabi ce ka nemi taimako na ba, ce ka nemi taimakon Allah. Wanda akan wannan ƙadiyar aka ta rikici a baya har ta zama wani abu. Idan an ce ba a neman taimakon manzon Allah, ba a neman taimakon manzon Allah, eh, mu har yanzu muna nan akai, kuma insha Allah akai muke tafiya. Ba ma neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Allah ne ake neman taimakon a gurinsa. Ko ba ka muke nufi ba? Ba ma neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Allah ne ake neman taimakon wannan abin a gurinsa. Amma in taimako ne wadda Allah ya ba abin halitta, ya ba shi iko yi, ba ma gurin manzon Allah kawai ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, dan manzon Allah mai daraja ne, mai martaba ne, mai kima ne, ba mai daraja irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko cikin mala'iku ko cikin ƴan adam ko cikin aljanu, babu mai daraja irin tawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wadda ma bai kai manzon Allah daraja ba, bai kai manzon Allah kima ba, bai kai manzon Allah martaba ba, mukan nemi taimakonsa cikin abin da Allah ya bashi ikon yi. Kai mota kake tukawa ta tsaya, kana bukatan a taya ka turi, kace da Allah taimake ni a tura min motar nan. Wasu bayan Allah ƙarfafa suka tura maka, kai laifi? Ba kai laifi ba. Kayanka ne zaka daga ka dora a ka, baka iya ba, kace don Allah wani dora min kayan nan, kai laifi? Saboda ka nemi taimakon mutumin cikin abin da Allah ya bashi ikon yi. Amma abin da Allah bai bashi ikon yi haramun ne a nemi taimakonsa game da wannan. To shine abin da muka faɗa muke nufi sadda muka ce ba ma neman taimakon manzon Allah, abin da muke nufi kenan sallallahu alaihi wasallam. Ba wai an zagi manzon Allah bane, ba wai an furta mummunan kalami manzon Allah bane sai aka juya abin. Ba kuma shafa'a ake nufi ba. Ceton manzon Allah kan ba a lahira zai yi ba? A lahira zai yi. Wallahi mun yarda da ceton duk wanda bai yarda da ceton manzon Allah ba, me matsayinsa? Eh, duk wanda ya ce ceton manzon Allah gobe kiyama ƙarya ne, musulmi ne? Kaga ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ƙarya yake yi. To mun yarda da ceton manzon Allah, ba ma ja wallahi. Mun yarda da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi aka bashi ash-shafa'atul uzma, ceto mafi girma gobe kiyama shi aka ba. Wallahi ba ma ja, kuma muna fatan ma mu zama cikin waɗanda annabin zai cece mu gobe kiyama. Kuma muna san annabi sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara son sa, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana son sa. Amma Ba ma neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Allah ne ake neman taimakon a gurinsa, balle wani shehi, balle wani malami, balle wani waliyi da aka raɗa masa sunan waliyi wadda ba Allah ne ya raɗa masa ba, wasu ne kawai suka zauna suka raɗa su a kashin kansu, wadda ba waliyi ba suka raɗa masa waliyi. Ba mu neman taimakonsa. Muna neman taimako gurin waye? Muna neman taimako gurin Allah. To ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda kuke cewa dan me aka ce ba za a nemi taimakonsa ba, shi da kansa gashi ke cewa wasta'in billah, wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Kaga inda ana neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan irin wanda sai annabi ya ce ku nemi taimako na. Annabi ya faɗa me ya ce? Wasta'in billah. Ashe waɗanda suka ce sai dai a ce ana neman taimakon manzon Allah ba su masa adalci ba, ba su masa adalci ba. Me yasa ba su masa adalci ba? Ga abin da ya faɗa, ga abin da su kuma suke son su manna masa. Inda annabi sallallahu alaihi wasallama, misali fa nake bayarwa, za a ce annabi sallallahu alaihi wasallam za a taso shi ya ji masu cewa a nemi taimakon sa cikin abin da ake neman taimakon Allah, to annabi sai ya yaƙe su. Yaƙan su annabi zai yi. Da annabi ba zai taɓa yadda a haɗa shi da Allah ba. Ya san matsayinsa daban, matsayin Allah daban. Shi bawan Allah ne. Wa Abdullah, Nabiyullah, Rasulullah. Kuma Allah ya tabbatar cewa bawansa ne. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Ta sauran dai ayoyi. Saboda haka ga taimakon Allah ake nema. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Yace ka nemi taimakon Allah, wala ta'jazanna, kar ka zama gajiyayye, kar ka zama malalaci, kar ka zama sakali. A'a, ka tashi haikan, ka yi abin da zai amfane ka, ko na duniya ko na lahira. Amma in kai ɗin ka nemi taimakon Allah, Allah shi zai biya maka buƙatar. Yace to wa in asabaka shay'un, idan wani abu kuma ya same ka wadda baka so, misali kana so ne ka samu wani aiki, ka bi dukkan wata hanya, ka bi ta sama, ka bi ta ƙasa, ka bi ta kusa da kai, ka bi ta nesa da kai, ka bi abokanka, ka bi sa'o'inka, ka bi yayunka, ka bi iyayenka, kowace hanya ka bi, duk wata hanyar da ya kamata ka bi, duk wata procedure na neman wannan aikin ka bi, sai ya zama baka samu aikin ba. Haka na faruwa. Sai ka yi, ka yi, ka yi, ka buga, sai abu ya gagara. To in wannan abin ya same ka bayan ka ba da iya ƙoƙarinka, ka bibiya photocopy takardunka, ka yi duk inda ya kamata ka kai a maka signing ka kai, duk inda ya kamata ka je a sa maka baki akan a ɗauke ka, ka je, iya gwargwadon iyawarka da Allah ya baka daidai neman abin ka yi. A haka ya halatta ko? Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta ka je neman wani abu na amfaninka na duniya, sai kai kai kai, kuma bayan kayi sai wani abu ya same ka wanda ba wannan ba, sai aka ce aikin bai samu ba. Wa in asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka wanda ba shi kake so ba bayan kayi ƙoƙari, fala taqul, karka ce law anni fa'altu kaza lakana kaza wa kaza, ai da na aikata kaza ma da kaza ne da kaza da kaza ya kasance. A'a, tunda ka yi iya ƙoƙarin ka dama ai kana neman taimako gurin Allah ne.
Kai ba kai zaka ba kanka ba, ƙoƙarin ka ne zai baka ba. Ai Bahaushe ma ya hausarsa ya ce zafin nema baya kawo samu. Ya faɗi gaskiya, zafin nema baya kawo samu. Sai ka sha wahalar nema. In kai ɗan kasuwa ne, ka yi nau'o'in kasuwa daban-daban, duk wani nau'in kaya kayi, gonjo kayi, yadiddika daban-daban kayi, kayi gwangwan awo na masara, duk ba abin da baka yi ba, sai ga Allah kuma bai ga daman ka samu abin ba. To an baka samu ba kuma kar ka koma faɗan wani abu da ba wannan ba. Ko ka nemi wata yarinya kana mutuwan santa, kila Allah ma baka bacci, ka yi addu'a, ka je ka kama kafa, ka je gurin baffanta, ka je gurin kawunta, ka je gurin yayanta, ka je gurin wasu duk waɗanda ya kamata su iya mata magana ta saurare ka, kuma ka bi dukkan wasu matakai da shari'a ta yadda ka bi, ka roki Allah ɗin, sai Allah kuma bai ga dama ka samu ba, sai ka hakura, sai ka mai da lamarinka zuwa ga Allah. Kar ka ce kai ai da na sani ma, da na sani, da na sani kawai da kaza da kaza kawai ne yi, ka kirkiro wani abu daban ka faɗa. To wannan in ka faɗa ka saba wa Allah. Kuma wannan daɗin da za ka kawo ɗin shi zai haifar maka da matsala a zuciyarka. Amma inda za ka yarda da ƙaddaran Allah, ka ba da iya ƙoƙarinka amma baka samu, sai ka ji ka huta, Allah ne bai bani ba. To shine ga abin da ma annabi ya faɗa, ya ce wa in asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka wadda ba shi kake so ba, to fala taqul, kar ka ce law anni fa'altu kaza lakana kaza wa kaza, da ni na aikata kaza ai da kaza da kaza ne kasance, ai da hanya kaza na bi da na samu abin nan. Yace walakin qul, sai dai ka ce qadarullahi, qadarullahi. Akwai masu karanta shi da qaddarallahu, kun gane? Amma wannan shi yafi qadarullahi wa ma sha'a fa'ala. Wannan kaddaran Allah ne, kuma duk abin da Allah ya ga daman aikatawa shi ke aikatawa. Shi fa'alu ne lima yurid, fa'alun lima yurid, mai aikatawa ne ga abin da yake so. Kai zaka so aikata abu, Allah kuma sai ya so akasin wannan. To abin da Allah ya so din shi zai yiwu, abin da kai ka so kuma sai zan bai yiwu ba. To ya rige maka yanzu, ko kai imani da kaddara ka samu lada, ka samu alkhairi gurin Allah, ko kuma ka kin imani da kaddara ka samu matsala. Kai biyu babu koma uku babu, baka samu abin da kake so din ba, ka wahala, kuma ka samu yardan Ubangiji ba. Yace walakin qul, sai dai ka ce qadarullahi, wannan abin da ya same ni na rashin samun abin da na nema ɗin nan kaddaran Allah ne. Ko kuma ka iya ƙoƙari ka samu kariya daga wani abin da kake tunanin zai same ka, ka canza wata hanya don kana tunanin hanya kaza akwai cuta. Don ya halatta in za ka yi tafiya sai ka samu labari hanyar na akwai 'yan fashi da makami, sai ka bar wannan hanyar. Barin hanyar baya gwada cewa kai baka yi imani da kaddara ba. Kai kayi al'akhdhu bi sabab, ka riko ne da sababi, sai ka bar wannan hanyar ka koma wata hanya. To da ka bar wannan hanyar ka koma wata hanyar kuma da ake ganin babu 'yan fashi a nan, kana zuwa kuma sai ka samu wasu 'yan fashin a nan, sai suka doke ka, suka maka rauni, suka ƙwace ma 'yan kwabbanka, suka walakanta ka. To bai kamata kuma lokacin ka ce ai da na sani ma da kaza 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 ne, kar ka yi wannan. Kawai ka ce qadarullahi wa ma sha'a fa'ala, wannan kaddaran Allah ne. Kuma wa kana amrullahi qadaran maqdura, al'amarin Allah ya kasance kaddara ne wadda wato duk wani abin da kaga ya same ka to dama kaddara ne da Allah ya riga ya kaddara maka ita. Karaya ne na kasuwanci ka samu, la'alla ka canza wani nau'in kasuwa, kana tunanin za ka ƙara yin sama sai kai ƙasa. To nan ma ka ce ƙadarullahi wa ma sha'a fa'ala, ƙadarullahi wa ma sha'a fa'ala. In ka faɗi wannan shikenan ka huta, sai ka ji ka zauna lafiya lau. Amma in ba haka ba kuma sai ka fara bibiyan bokaye.
Musamman in ka samu mashawarta miyagu da suka jahilci addini, sai su ƙara ɗora ka akan wata hanya. Anyawa ne abun kan nan ba sa hannu kuwa? Anya abun kan nan kuwa? To in kai wasa yanzu sai imanin ka ya fara rawa. Daga nan kuma shi ke sai ka je ka shiga wata hanya. In talauci ne ka shiga da sanin Allah, ƙaddaran Allah ne, ba kai ka fara shiga ba. Yanzu sahabbai da suka samu kansu cikin talauci, waye ya tsaface su, ko waye ya tsubbace su, ko waye ya sa musu hannu? Hatta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah shi mai yawan wadatar dukiya ne? Yawan wadatar dukiya bai dame shi ba sallallahu alaihi wasallam. A gidan amma bijiro masa da dukiyar ce baya son ta, yace shi abin da ya zaba, ashba'u yawman wa aju'u yawman, na zaɓi wata rana in ƙoshi, wata rana kuma in ji yunwa. Haka ya zaɓa, bai gwada ma duniyar ta dame shi ba. To sai ka ce da manzon Allah bai tara yawan dukiya ba, shi ma wani ne ya mai hannu ko ya sihirce shi kar ya samu? Ba haka ba ne. Shi wannan in arziki ne, wa yake bayarwa? Allah. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Amma kai dai abin da ake gaya maka, kar ka zama malalaci, ka kama hanya. In nema ne ka nema, in gujewa daga wani sharri ne kai iya ƙoƙarin gujewa, kana mai dogaro ga Allah. Annabi Musa alaihi salam, sadda Allah ya ce masa ya jefar da sandansa, da ya jefar da ita ta zama macijiya, mai yayi? Walla mudbiran wa lam yu'aqib. Sai Annabi Musa ya juya a guje, ko wayowa baya yi. Sai ka ce Annabi Musa baya tawakkali? Sai ka ce Annabi Musa bai yarda da kaddaran Allah ba? Sai ka ce kai ka fi Annabi Musa yarda da kaddaran Allah ko ka fi shi tawakkali? A'a, yayi al-akhdhu bis sabab ne. Al-akhdhu bis sabab, riko da sababi. Kaga sababi na tsira yayin da kaga abu mai cutarwa ya tumfaro ka shine me? Gudu, ko ba haka ba ne? Wanda kai ba za ka iya kare wannan abun ba, abu ne ya taso maka da yafi ƙarfinka, ba za ka iya kare shi ka buga da shi a tunaninka da izinin Allah ka ci galaba a kansa ba. Me ya sababi na tsira daga wannan abun da izinin Allah, in Allah ya ga dama, shine ka gudu. Cikawa da ganka iska. Ka hau hanyar mota ne, kaga wata mota an ɗauko ta a 70 da wani abu, ƙarasa da gudu. Kana mai yarda da Allah shine zai tserar da kai. Kana mai yarda da Allah shine zai tserar da kai. Ka ce to ai na imani da Allah, ba zan gudu ba. In kai wannan kai kuskure, ba daidai ba ne. Yace idan wani abu ya same ka wadda baka so, bayan iya ƙoƙarin da kai baka sa lalaci ba, to sai ka samu akasin abin da ka nema. Ko kai iya gwargwadon ƙoƙarinka don ka guje wa wani abu mara kyau kar ya cutar da kai, sai Allah ta'ala ya riga ya hukunta abin ya same ka, to kar ka tsaya ka dinga da da kawai ka ce qadarullahi wa ma sha'a fa'ala. Yace fa inna law taftahu amala shaytan, domin da yana buɗe ko yana buɗe aikin shaytan. Tai ai da kaza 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 kai, ai da kaza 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 kai, ai da kaza kaza bai faru da kai ba. Ka ce da Allah malam ka dai ce mun daɗin nan, ni kawai na yarda da Allah. Ka dai wannan da inda kake ce mun din bai da amfani, sai dai ka ƙara mun bakin ciki kawai, ka daga mun hankali. Yawa ba wani da Allah ya riga qadarullahi wa ma sha'a fa'ala, shike dan ka huta. Qadarullahi wa ma sha'a fa'ala. Kaga in kai da wannan, ba za ka je kana takaici ba akan abin da ya same ka, ba za ka je kana bakin ciki akan abin da ya same ka ba. Irin wannan rayuwar magabata suka yi, irin wannan rayuwar sahabbai suka yi, irin wannan rayuwar can annabawan Allah ma ba haka suka yi ba, suka yadda da kaddaran Ubangiji da ya kaddaro musu. To kai ma haka ake so ka zama. Kun gane? Amma duk da haka dai, in wani ya zama sababi na samun ka matsala akan wani abu, ba za a hana kuma a zarge shi ba.
Kun gane? Wani ya zama sanadi. Kai ne kake neman yarinya za ka aura, ga haddan Alƙur'ani, ga haddan hadisi, ga kyawawan ɗabi'u, ga kyawu da suran jiki, ga dangi, duk Allah ya haɗa mata. Ka je gurin babbanta, babanta ya ce an yadda. Ka je gurin babbanta ya ce an yadda. Ka je gurin kawunta an ce an yadda. Yarinya ta ce in ba kai ba sai rijiya kafa 3000. Kawai sai wani ya zaga, sai ya je sai ya faɗe-faɗe. Kai ce ai wani ɗin nan ɗan kidnapping ne, kar ku yadda wallahi ku bashi yan nan, kaza kaza kaza. Ya kawo ɓata ce sai aka hana ka yar baka aure ta ba. Eh, haka ne, Allah ya riga ya kaddara ba za ka aure ta ba ne, amma wannan mutumin shine sanadi. Shine me? Sanadi. Shine sanadi. In ka zarge shi baka yi laifi ba. Allah ya kaddara abin, amma me? Waye sanadi? Shi wannan mutumin shine sanadi. Saboda haka in aka zargi wanda ya zama sanadin abu ba a yi laifi ba. Zargin wanda ya zama sanadin abu ba shi ne yake kore yarda da Allah ne ya kaddara mutum abin ba. Sai dai idan mutum kuma ya sa a zuciyarsa bayan zargin wanda ya zama sanadin, ya sakankance a zuciyarsa kawai cewa kai tsaye wanda ya zama sanadin shi ya hana, to wannan kuma shine mutum ya shiga wata hanya. Ina fata muna fahimta. Saboda haka idan irin waɗannan ababai suka faru da kai, to kai ka koma zuwa ga Allah sai ka huta. Ka koma zuwa ga Allah sai ka huta. Don dama la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. A wata ayar wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. To a taƙaice dai kun ga abin da wannan darasin ke koyar da mu, yarda da kaddara bai ɗauke wa mutum ya kama sababi ba. Kun gane? Yarda da kaddara bai ɗauke wa mutum me yarda da shi riko da sababin ma yana daga cikin yarda da kaddara ɗin. Kun gane? Ka yi riko da sababi sai ka yarda da kuma duk wani abin da ya same ka, ka mika wuya zuwa ga Allah. Amma in ka je ka lafke, to wannan kuma ka yi abin da ba haka shari'a ta ce kai ba, wannan shaiɗan ne ya koya maka. Babu furucin shari'a ko babu yawun shari'a a ciki. Ka yi riko da sababi, abin da ya same ka kuma bayan iya ƙoƙarin ka sai ka bar ma waye? Sai ka bar ma Allah. Yayin da ka yi riko da sababin ma, da wa ka dogara da Allah, wa kake neman taimakon sa? Allah. Amma da yawa daga cikin mutane ba su da wannan. Yanzu Allah za ka samu mutum malam in wata jarraba ta same shi, ni abin yana ban mamaki. Sai ka samu mutum ne da yake da'awar sunna, amma wallahi yanzu in wata kaddara ta same shi sai ya kama hanya ina tafiya gurin boka, yana zuwa tambaye tambaye, ana gwada masa ai wani ne ya maka, har sai ka ji ana taɗin abin, ai wani ne ya masa abin, an ce wani ne ya masa. Irin wannan jahilci muna yawo a tsakaninmu. Kuma wallahi malam a cikin gidajen waɗanda suke da'awar su Ahlus sunna ne. A ai wallahi an ce wannan ne ya masa abin nan din. Waye to waye a gurin wa ka ji? Ai wai wata mai magani ne ta faɗa. Kaga fa ita mai ba da labarin nan tana ba da labarin a ta yadda eh hakan ne. Ko kuma shi mai ba da labarin yana ba da labarin ne a matsayin ya yarda baya ja hakan ne. To kaga ɗaukan haka ɗin sai ya kai ka zuwa ga in kai wasa sai ma ka fita daga addinin musulunci. Kai ga asarar da kai na rasa wannan abun, a madadin ka yi haƙuri ka samu lada gurin Allah, ko kuma ga fama da kake na sakamakon wata cutar da ta same ka, ka yi haƙuri da cutar ka jinyace, ka ta jinya, ka yi haƙuri ka mai lamari zuwa ga Allah ka samu lada, ka zo ka tashi a tutar babu, ka sha wahalan jinyar kuma ka je gaban Allah, Allah na cewa ka zama mushriki. Sai mutum yayi asara. Saboda haka cewa da ɗin nan ina da matsala. In abu ya riga ya faru shikenan, duk ƙoƙarin ka dama sai Allah ya so kafin ka samu. Ka nema, in ka nema kuma sai ka bar wa waye? Sai ka bar wa Allah. Sai yayin da kake neman ma kana neman kana mai roƙon Allah ya taimake ka, ba wani Allah ba.
Ban san lokaci ba malam. Ka hana ce in lokaci ya rige saura minti kaman 10 ne ko 9 ne? Saboda har mu dinga kar mu dinga wuce lokaci. Ka san komai da kiyaye lokaci na da muhimmanci. Na'am. Saura minti 10? Yanzu idan muka ce za mu bi wa'annan kalimat na hadisi, lokaci ba zai kai mu ba. Saboda haka ina ganin za mu tsaya a wannan gundarin hadisin da muka karanta. Idan Allah ya kai mu karatu na gaba kuma sai mu tashi akan wato tarjaman kalmomin, sai mu tashi a kansu da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala a karatu na gaba. Saboda haka mun fahimci dai wannan hadisin da kuma abin da hadisin ke karantarwa. Abin da ya rage gare mu shine aiki. Kuma mun san imani da ƙaddaran Allah rukuni ne daga cikin rukunin imani guda shida. Rukuni ne daga cikin rukunin imani guda shida wanda suka zo a hadithin Umar radiyallahu anhu wanda ke cikin Sahihu Muslim, wato hadithul ilm. Ya kawo al-imanu bil qadar daga cikin arkanul iman as-sitta, rukunin imani guda shida. Saboda haka a matsayinka na musulmi dai kullum kar ka zama rago, kar ka zama malalaci a ta kowane fanni. Mu yi magana akan abin da ya shafi fannin duniya, to fannin lahira ma haka zaka ta yi. Duk wani abu na neman samun lada a gurin Allah kar ka yi kasa a gwiwa. A'a, sallar nafila ne, a'a, azumi ne, a'a, sulhu tsakanin mutane ne, a'a, karatun alkur'ani ne, a'a, yawan azkar na safiya da na yammaci, a'a, gashi nan dai ayyuka na alheri. Kar ka zama rago ka ce to ai aljanna ta mai rabo ne, in Allah ya rubuta zan shiga aljanna ko na azumi ko ban yi ba damuwa. In Allah ya rubuta zan shiga aljanna, to me yasa aka ce kai aiki? Me yasa aka ce kai aiki? Ba sahabbai sun tambayi annabi ba sallallahu alaihi wasallam cewa tunda har an rubuta kowanmu da matafiyarsa da makomarsa, manzon Allah ba za mu tsaya ba, kowa kawai mu dakatar da aiki, kowa ai zai koma zuwa ga abin da aka halicce shi saboda shi. Annabi ya ce a'a, i'malu, ku je ku ci gaba da yin aiki. Fa kullum muyassarun lima khuliqa lah, kowa za a sauwaƙe masa abin da aka halicce shi saboda shi. Kowa za a sauwaƙe mashi abin da aka halicce shi saboda shi. In kai ɗan aljanna ne, za a sauwaƙe maka aiki irin ɗan aljanna. In kai ɗan wuta ne, za a sauwaƙe maka aiki irin na ɗan wuta. Shine malamai suke cewa ko da mutum ne ka ga yana aiki na alheri sai ya zo ya juya daga baya, to ana tuhuman aikin da ba da ikhlasi yake shi ba. Ana tuhuman aikin da ba da ikhlasi yake yin sa ba. Saboda kullum muyassarun lima khuliqa la. Amma inda ikhlasi yake yi, to da izinin Allah zai tafi akan wannan aikin har ya koma zuwa ga Allah. Sai dama inda wani munafurci yake ko da wani ha'inci ko da wani abu a zuciyarsa daban, ba wannan aikin ba dan Allah yake ba, to wannan kuma shine ake ganin baya karko ƙarshen sa yakan juya. Amma fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Da yawa mutane sukan ɓace ƙarƙashin wannan hadisi, wanda ba haka hadisi yake nufi ba, cewa aikin ɗayanku ba zai shigar da shi aljanna ba. Har aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce manzon Allah har kai? Annabi ya ce har ni ma, illa ayyata gammadani Allahu bi rahmatihi, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa, amma ni ma aiki na ba zai shiga da ni aljanna ba. Sai ka ce ah, to tunda har annabi ma aiki ba zai shiga da shi aljanna ba, ni ma yanzu me amfani in ta yin aiki? Eh, ina aiki ba wai aiki ba shiga da mutum aljanna, haka suke faɗa. To duk wanda kaji na faɗan wannan ya jahilci hadisin ne.
Inda aiki baya zama sanadiyan shigan mutum aljanna, Allah ba zai ce ku aikata aiki na ƙwarai ba. Allah ba zai ce i'malu salihan ba, ba zai ce wa man ya'mal min salihati ba. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Can kuma Allah ce fa ni'ma ajrul amili. Aiki yana da amfani. Wai abin da annabi yake nufi da aikinsa ba zai shigar da shi aljanna ba, aikin ɗaya daga cikin ku ba zai shigar da shi aljanna ba. Wai aikin da ɗayan ku yayi, inda aikin ne Allah zai yi la'akari da shi ya kai shi aljanna, to aikin bai kai ya kai shi aljanna ba. Kuna ganewa? Aikin da kai, inda wai a ce sai ka yi aiki ka biya Allah abin da ya maka kafin ka je aljanna, duk cikinmu ba mai tafiya aljanna, babu. Abin da hadisin ke nufi, aikinka ba zai shigar da kai aljanna ba, bi ma'ana in an ce za a yi wai keke da keke ne, a ce za a gwada aikinka, sai in aikinka ya biya abin da aka maka da ni'imomin abin nan na ni'imomin da Allah ya maka, kawa ka yi aiki wadda aikin zai biya duk wasu abubuwan da aka maka har ya kai ka zuwa aljanna, inda haka za a yi ba zai yi ba. Amma Allah saboda ya ce ka yi aikin kuma ka yi aikin bai kai ya sama maka aljanna ba, amma saboda ka ji maganan Allah, ka ji abin da aka ce, ka yi ƙoƙari, ka yi ɗan abin da ya sawwaka ɗin, sai Allah ya haɗa maka da rahamarsa sai ya kai ka aljanna. To wasu kuma sai suka ɓata da wannan ta ai aikin mutum baya kai shi aljanna. Da yawa mutanen mu haka suke. In ka je kana gaya musu, sai ai aikin mutum baya kai shi aljanna, aikin mutum baya kai shi aljanna. To duk kawai da ka je na faɗan wannan, to ɗibgagge ne. Ina fatan mai zagi ba. Duk wanda ka je na faɗan wannan ɗibgagge ne ɗiɗɗif, ko bai gane ma'anar hadisi ba, bai san me hadisi ke karantarwa ba. Inda aiki baya amfani, Allah ba zai ce ayi ba, kuma annabi ɗin ma ba zai ce ayi ba. Magana annabi kuma bai cin karo da juna, kuma magana annabi bai cin karo da maganan Allah, maganan Allah bai cin karo da maganan annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan maganan da annabi ya faɗa na ayi addini ayi kaza kaza, maganan Allah ne, dan Allah ne ya ce masa ya faɗa. Ina fata muna fahimta. Saboda haka mu ci gaba da yin aiki na neman lahira gurgudun iyawa mu, haikar mu tashi mu ta dokun Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kar mu zamana masu lalaci wajen ibada. La'alla mu ce ai mu mun imani da kaddara, duk inda Allah ya rubuta za mu tafi kai dole can za mu tafi, mun bar aiki. To kaga wannan ko mun sauka daga kan turbar shari'a, mun kama wata hanya wadda shaidan ne ya darastar da ita, shaidan ne ya koyar da wannan hanyar. Ina fata mun fahimta. Saboda haka kowa ya ci gaba da yin aiki gurgudun iyawansa, ya mai da lamari zuwa ga waye? Zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada sa lalace a cikin dukkan aikace aikacensa, ko na samun amfaninsa na duniya ko kuma samun amfaninsa na lahira. Ina ga a nan za mu tsaya saboda ko akwai masu tambayoyi. Na'am malam.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam malam.
Haka man ƙarin bayani ne.
Na'am, ƙarin bayani ne naka.
Eh malam, wato wannan hadisin da manzo yake cewa aikin mutum bai shiga da shi aljanna.
Wannan hadisin da annabi yake cewa aikin mutum ba zai shiga da shi aljanna ba.
Wato malam, idan muka kalli hadisin, hakan yake.
Idan muka kalli hadisin, Hakan yake.
Idan mutum ya shekara 80 misali a duniya.
Idan mutum ya shekara 80 misali a duniya,
Kaga in dai a biya shi ladan aikinsa ne.
In dai a biya shi ladan aikinsa ne,
To shekara 80 zai aljanna sai a cire shi.
Shekara 80 zai aljanna a fice da shi. Kwarai da gaske haka ne. Wannan haka ne. Kwarai da gaske.
Amma ga aljanna dawwama zai.
Kaga wannan ma wani ƙarin bayani ne da malamin ne yi, cewa inda a ce aiki a tsagoran aikinsa za a duba a sashi aljanna, to in ya yi shekara 80, in shekara 80 sai a ce to fita. To amma a shekara 80 din malam, a shekara 80 din ma in aka ce za a bi wannan aikin ne ba za a shiga da shi aljanna ba. 80 din ma a ce ya shiga 80, ba za ma a ce ya shiga 80 din ba. Ka gane malam? Ba za ma a ce ya shiga ma ya 80 din ba.
Dan aikinsa ba zai kai yadda har za a bashi shiga aljanna fa malam. Ko kai yanzu malam aka yi kabila, aka a baka wata gida kankararriya wadda duk wani kayan alahu da ka sani akwai cika ta morewa ta kai shekaru da yawa. In aka ce ka biya wannan zaman da wannan kayan alatun da aka maka, ai ba za ka a duniyance ma biyan su zai zama maka da nauyi, balle a ce maka gidan aljanna babu fa abin da zaka nema wanda babu a ciki. Ba ciwo, ba damuwa, ba bakin ciki, ba tsufa, ba sayan komai, ba afkawa damuwa, zama ne na dindindin, kuma a mai da kai saurayi ma a haka. Yanzu kai innan ka tsufa wa shigan aljanna kai malam. In za a sa ka aljanna sai an dawo da shekarunka baya, saboda yanzu aka fara jin jiki. Yau gaskiya ne malam, in nan kai kaɗan kai wasu 'yan shekaru, to wallahi malam sai ka fara jin canji. Kaga dai ni yanzu ban kai wasu shekaru da yawa ba, shekara na kwata-kwata in yayi yawa ya kai shekara 40. 40 ne da ɗan ɗori kaɗan a kai. Amma wallahi wani lokaci ma nakan ji canji akan da. Akwai sadda na tsaye wani abun da na ce okay, a ɗan dinga biya hankali yanzu kan. Da kaga dai ban kai wasu shekaru can ba, to dole sai an maido shekarun baya, saboda wai ka ji kana cikin ƙarfi, a baka lafiya, a baka inganci. Duk mai shiga aljanna fa, kafin ya shiga aljanna abin da ya tabbata a hadisi sai an bashi ƙarfin mutum 100. Ƙarfin mutum 100 za a bashi da lafiya. To ko wannan ƙarfin mutum 100 inda za a baka da lafiyan da zaka jin nan, in aka ce za a dubi aikinka ne, ba zai iya kaiwa ma a baka wannan ma, wannan ma ba zai kai a baka ba. To kawai Allah da ke mai rahama ne, in dai ka yi ƙoƙari ka yi aikin, sai a haɗa maka da rahamar Allah kuma sai a ce to shiga. To amma sai wasu kuma suka jahilci hadisi, ka ce to ai tunda haka ne ma mun daina aiki, ba za ma mu ƙara yin aiki ba na ƙwarai. Ma na kana ɗaga hannu.
Mala, ai ko a irin abun da rayuwar duniya mutum yake samu, ko ni'imar ji kawai.
Ko a rayuwar duniya, ni'imar ma da Allah ya saka mutum a cikinsa a rayuwar duniya, ji kawai ma ya ishi mutum. A ba an ce za a zo da wani mutum gobe kiyama ba wadda za a ce masa a shigar da shi aljanna saboda me? Da rahamar Allah. Ya ce a shi a shigar da shi saboda me? Saboda aikinsa. To ƙarshe idan aka zo aka fara, a ce to ba za a gwada ni'imomin da aka masa, in aikinsa ya biya ni'imomin. To idan aka kama idansa ɗaya, kafin a kammala binciken ni'imomin da aka masa a wannan idan kawai, zai iya cinye ayyukansa gaba ɗaya, ba a ma gama ba. To ina aka dawo ga ɗayan idon, ina aka dawo ga kunne, ina aka dawo daga kai, ina aka dawo ga abubuwan da ke cikin kai. Yanzu a cikin kai kawai jijiyoyi nawa ne? Ɗaya bayan ɗaya ce a ƙirga su, Allah
Bayan haya ba haya ma kawai.
To ka gani ko malam? To abubuwan suna wa in ta'uddu ni'matallahi. Na'am. Wa alaikum assalam.
Na injiniya ne, injiniya taɓa ba mu labarin wani mutum.
Injiniya ta ba da labarin wani mutum.
Wani ɗan dattijo.
Wani dattijo.
Fitsari ya gagara.
Fitsari ya gagara.
Yayyayi abu ya gagara.
Yayyayi abu ya gagara.
Aka ɗiba a kai shi asibiti.
Aka ɗiba aka kai shi asibiti.
Likitoci da suka duba suka gani.
Likitoci da suka duba suka gani.
Suka ce aiki za a yi masa na 80,000.
Suka ce za a yi masa aiki ne 80,000.
Sai ya fashe da kuka.
Sai ya fashe da kuka sakamakon fitsarinsa ya ƙi zuwa. Na'am.
To sai shi likita ya ce to baba, baba kai haƙuri mana.
Ya ce baba ka yi haƙuri mana, kukan ya yi yawa, me ya same ka ne baba?
Za a rage maka.
Zan rage maka, in kuɗin ne suka maka yawa yasa kake kuka baba, baka da kuɗi, zan rage maka.
Nan ma sai ya sake fashewa da kuka.
Nan ma sai ya ƙara fashewa da kuka kuma. Sai kukan ya ƙaru akan na baya ma.
Sai ya ce to ka bari za a maka aiki.
Sai ta to ka bari za a maka aiki, in dai kuɗin ne damuwanka ma, amma ya fi ma kuɗin. Za a ma aikin kyauta.
Aka yi aiki.
Aka yi aiki.
Ya samu fitsari.
Ya samu fitsari.
Sai ce yaro ce.
Sai ce yaro ya ce na'am.
Ba wai kuɗin ne babu ba.
Ya ce ba wai kuɗin ne babu ba, sadda kaga ina kukan nan kace in ba da 80,000 a mun aiki nake kuka, ba wai rashin kuɗi ba ne, ba talauci ba ne ya sa ni kuka.
Ashe wato kullum fitsari na 80,000.
Ashe wato kullum fitsarin 80,000 nake yi? Eh, haka ne. Ashe kullum fitsarin 80,000 nake. Wallahi malam, ni'iman da Allah ya mana tana da yawa. Wallahi ba ka gane wannan sai ciwo ya kama ka. Sai dan wani abu kankani yanzu ko irin tsarki wannan fashi ɗin nan.
Ba ga lokaci kaji an sa maka oxygen kana ta fama, ashe iskar da kake shaka kawai dama baka dama da ake kana numfashin nan ba ƙaramin ni'ima ba ne. Amma sai yanzu an je an jujjuna maka wasu robobi, robobin ma ba daɗin sa kake ji ba, ba kuma kyauta ba, sai ka biya awa awa. Ni'imomin Allah suna da yawa wallahi. Duk wanda ya kafirce wa Allah, ya ƙi yin aiki na gari, ya koma yana fito na fito da Allah, ba shi da kunya, kuma baya kallon ni'imar da Allah ya masa. Allah ka tsare mu daga wannan. Saboda haka mu ci gaba da yin aiki na gari, banda lalaci. Abin da ya shafi duniyar mu da abin da ya shafi lahirar mu, kowanne ba wasa, kowanne ka yi iya ƙoƙarinka, amma ka fifita aikin lahira akan me? Akan aikin duniya. Kada da mana aikin duniyan ka yafi yawa, himmarka akan duniya yafi yawa, zagewanka akan duniya yafi yawa, jajircewanka akan duniya yafi yawa. A'a, ka nemi duniya, ko kuma ce ka nemi lahira kuma ka nemi duniya. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirata, amma wala tansa nasibaka min ad-dunya. Yawa, ka nemi duniya gurgudu, amma neman lahira yafi yawa, saboda nan duniya kan gidan hira hira ne. Yau kai ne, gobe ba kai ba, an jima kaɗan ma za a neme ka babu kai, ka tafi. Wa alaikumus salam. Na'am. Halin da ake ciki na tsadar rayuwa a yanzu, shinkafa ta yi tsada, masara ya yi tsada, komai dai, har da kuka, komai da komai. Na'am.
Ran gari ta kan mu talakawa a matsayin sabon Allah da muke jarabawa ne, amma sanadiyan shugabanni kuma rashin ɗaukan mataki abin da ya dace.
Yes. Eh, za a iya zargin su mana sosai kuwa. Ko kwanaki ma wasu bayan Allah sun tsaya suna ja in ja, wai kuskure ne a zargi wani a ce akwai hannunsa a ciki. Ai ba laifi ba ne, me kuskure a ciki? Mutum ne wanda yake Allah ya bashi ikon da zai bi dan ya magance irin wannan, sai bai bi ba. Shi abin zargi ne. An yadda Allah ne ya ka kaddara abin, amma kuma ai akwai sanadi, akwai sanadi, akwai sanadi. Ga zahiri ana ganin sanadin a fili, ba a ɓoye yake ba, ko ba haka ba ne? Dan an zargi wannan ba za a ce ba a yi imani da kaddara ba. An yadda Allah ne ya kaddara, amma kuma akwai sanadi. Dan an ce shugabanni su yi sakaci ko sun kama boda sun kulle, kuma da sun cire tallafi, ba kaza ba kaza ba kaza, kaga ai mutum bai laifi ba, ai gaskiya ne, haka ya faru kuma shine sanadin. Duk tsadan nan da ake fama da shi mai sanadin sa ba cire tallafin ba ne. Duk wani tallafi da ya kamata a saka wanda a sanadiyyarsa ne da izinin Allah talaka zai samu sauƙi, sai aka dinga cirewa. Idan aka cire shi sai zama sanadi, sai abu ya ƙara tashi sama, sai abu ya ƙara harbawa. Yanzu kullum fa a cikin haka muke. Idan ka sayi abu yau, in ka koma gobe sai dai ka tsaya kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko in ka je jibi haka, in ka je gata haka. Yanzu wani abu ne na saya yaushe na saye shi ne kwanan nan, ko shekaran jiya ne ko na saye shi, da yanzu kawai na tura da daidai wannan kuɗin, sai aka ce wai ayya ina jiran za a kawo min canji, aka ce ba canji. Ce to shikenan, Allahumma ujurna fi musibatina. Na malam.
Malam, siga fa buhu 80,000 da wani abu.
Siga buhu 80,000 da wani abu. Gaskiya shugabanni su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Na malam.
Daidai wannan maganar, malam.
Daidai wannan matsalar.
Shafi kaman yan kasuwa abu ne.
Abin da ya shafi kamar yan kasuwa.
Ni misali na je na siya kaya.
Kai misali ka je ka sayi kaya.
Na siyo kayan, akwai katon katon ɗin kayan da na gani wanda kuma na san katon ɗin kenan.
Eh.
Sai na je bayan na siya yau.
Akwai katon katon ɗin kayan da ka gani ka saya yau, gobe kuma da ka sake komawa ka san kuma wannan katon ɗin ne, ba wani sabo aka kawo ba.
Kuma malam, na ɗauke shi na ajiye, na san shi.
Ka ɗauke shi ka ajiye, ka masa kallon
Yawwa, na ma san kayan.
Ka ma san shi.
Yawwa, sai na zo na samu kuma aka ce min sai na ƙara naira kaza tukunna.
Sai aka ce sai ka ƙara naira kaza.
To shi kamar wannan ɗan kasuwan, me matakin sa ne, malam? Yawanci mutane kamar yanzu 'yan kasuwa fa sun mai da wannan kamar ma ba kuɗi.
Ni kan na sani ai malam.
Kira shi a waya ne daga
Wallahi malam, da yawa daga cikin 'yan kasuwan ma ba su da kirki, ba su da kirki, gaskiyar magana kenan. Saboda akwai marasa tausayi a ciki.
Su sukan fake da irin wannan yanayin su tsananta wa mutane. In ka ga ta yi baka je yadda abubuwan suka zama ga tsadar man fetur, ga kaza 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 kaza, su da wannan damar suke baza ko baje kolin su su cutar da talakawa da suke so.
Malam, abin da na tabbatar shine Yake gaya mun cewa idan ma bai ƙara ba, shi sai ya ƙara ya siyo.
Abin da ka tabbatar. A'a, to sai ya sayo daidai na kuɗin sa mana, ko ba ka bane? Idan katan 10 ne yake da shi, sai ya sai da shi da sauƙi ya sayo katan 5. Dole ne ya sake mai da katan 10 ne? Eh, in ya mai da katan 5 ɗin nan ya sauƙaƙa bayan Allah, sai Allah ya ninka masa su su zama katan sama da haka ma, ninkin ba ninki. Wai hujjin 'yan kasuwa kenan, malam.
Malam, ne kan wannan gaban.
Na'am.
Akwai wani ma a kasuwa da muka yi dan sa isa da shi akan wannan.
Wani a kasuwa kuka yi sa isa da shi kan wannan kayan tsohon
Sai ya ce mini idan ya sayar yanzu a farashin tsohon sari.
In ya sayar a farashin tsohon sari,
Bai zai iya komawa kasuwa ya ɗibo
ba zai iya komawa kasuwa ya ɗibi daidai irin wannan. Sai ka ce masa ai sai ya sayi daidai na kuɗinsa.
Ni ma na gaya masa, ce masa ka yi haƙuri ka sayar da wannan ɗin da arhan. Idan ka koma ka saro mai tsadan, kai ma sai ka sayar da tsada.
Sai ka sayar da shi da tsada.
Wallahi Wai su dama suna raba wannan asaran akan talakawa ne.
Da tsada. Suna raba wannan asara kan talakawa ne.
In ya saro katan 20 ko?
In ya yi sarin katan 20.
Sai kuɗin ya ƙaru.
In ya sai da 10 sai kuɗi ya ƙaru.
To yanzu zai ƙara kuɗin.
Yanzu ya ƙara kuɗin saboda dai kasu zama kasa dai da haka.
Kuma sarin nan.
Eh.
20 zai ƙara kawo.
20 zai sake dawowa.
Ko bai zai ƙara ko sisi.
To haka aka ce masa yi? Ai ba haka aka ce masa yi ba. An yi kullum suka suna min irin wannan tambayan ai. Sai in ce sai ka je ka sai daidai kuɗin ka. In katan 10 ne ba za ka iya kawo ba, ai ba ce dole sai ka kawo da kasuwancin ka a farkon ma kai katan 10 ne. Kina da guda ɗaya ka fara har Allah kai ka zuwa ga 10 nan. Saboda haka ka yi haƙuri ka sai da shi a farashi mai sauƙi, ka yassare wa bayan Allah, ka tausaya musu, kai ma Allah ya tausaya maka. Yarhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Kuma man la yarhamu la yurhamu. Duk wanda baya tausayawa shi ma Allah bai tausaya mishi ba. Ka sayar in katan 10 ne, ka sauwaka wa talakawa ya sayo ma katan 5. In ya sayo ma katan 5 ɗin nan, albarkan da Allah zai sa cikin katan 5 ɗin ya fi abin da za ka samu in ka mai da shi 10 ɗin, Allah ya kwashe albarkarsa. Ina ba ta mun fahimta. Na malam. Akwai dilolin da ba sa ma buɗe shago sai kaman ƙarfe 10, saboda sun kira wayoyi sun ji sirrin yaya aka yi, wani makirci aka kulla yau. Haka ne, gaskiya ne, ai makirci ne. Ba ta buɗe ba shi shago da safe ba. Ya zama wannan ko kuma ya baka wani uzuri, sai sun ji waya. Eh, haka suke yi, haka suke yi malam, haka suke kai. Talakawa ma fa, talakawan da gazo kuma fa ƴan malafan. Na tsaya haka malam. Su ma da gansu wallahi tallahi malam, aiwa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wallahi malam, duk zagin shugabannin da ake, akwai laifinsa, amma akwai laifin talakawa. Dan wallahi wani talakan ma yadda yake magarma garma wadda ba talakan ba. Allah malam ina gaya maka, saboda ba shi da tausayi, in ya samu yar dama kankanuwa to zai murkushe dan uwansa, ya kakkarya shi, ya gurza shi, kuma ya dinga gwadawa kamar shi na tausayi. Ai mu ba a san mu ba ne wallahi, ai abun nan kai har haka haka yana yi makaryaci, kuma alhali gurza kai ke malam. Ce kai ai abun ba daɗi wallahi, mu ma ba yadda muka iya ne wallahi, talakawa nan mu ma tausayin su muke ji. Kaga ya zama makaryaci har da rantsewa da Allah. To gaskiya mu ji tsoron Allah. Za mu ja lokaci da yawa. Yan uwa, ina ga za a yi haƙuri da tambayar nan, saboda yanzu mun kai wajen 8 kusan da kwata. Saboda haka ina jan hankali ga su ma ƴan uwa ƴan kasuwa su ji tsoron Allah, musamman ga Ramadan ya fuskanto yanzu, sai ƙara abubuwa suke yi. Kai lokacin da Allah yake rahama a lokacin kake azaba, ko ba haka ba ne malam? To lokacin Allah ta'ala yakan yafe wa bayinsa waɗanda da laifinsu ya kai su tafi wuta ba, a ce an yanta su tafi aljanna. Kai kuma a lokacin kai ba ka san ka shiga cikin wanda Allah zai yafe musu kenan. To annabi ya ce man la yarhamu La yurham. Duk wanda baya tausaya wa shi ma Allah ba zai tausaya mishi ba. Wanda baya tausaya mutane shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. To yanzu yan kasuwanmu da yawa suna nan sun watsa wukansu sun ajiye. Ramadan zai shigo, siga za a balbala ta, shinkafa za a balbala ta, duk wani kayan da ka sani za a amfani da shi, ko yadi ne ko wani kayan sawa ko takalmi, suna nan target ɗinsu Ramadan, watan da Allah ke rahama, ko su kuma a lokacin suke shirin azabtar da bayan Allah. To Allah zai suna musu albarka a ciki ba. Ku sani cewa kuɗin da kuke nema da ƙarfin nan a ta wannan hanyar Allah ba zai sanya musu albarka ba. Ku ji tsoron Allah 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah 'yan kasuwa. Annabi ya yi addu'a ta musamman ga ɗan kasuwa da ya yabo na musamman ga ɗan kasuwa da ya sayi abu cikin sauƙi kuma ya sayi da shi cikin sauƙi. Amma kai ba ka san ka shigo cikin waɗanda annabi ya yabe su, kuma ya gwada cewa in annabi ya yabe ka me yake gwadawa? Ka shiga cikin mutane na ƙwarai da ake sa musu abin in samun rahama gurin Ubangiji. To sai ya zama da kuma kai ba ka san ka shiga cikin jerin gwanon waɗannan 'yan kasuwa, kai ba za ka tausaya bayan Allah ba. To abinda su ma talakawa suke yi kenan, su ma fitinarsu har ma ta fita shugabannin wani lokaci, don ba su iya samun abu ba. Yanzu ka lura malam talaka, yanzu ko 'yan acaɓa ne, idan aka ce maka mai ya tashi in suka ƙara kuɗi, to ko man ya sauka ba za su rage ba. Sai ga abin da suke so kawai kuɗin ya ci gaba da haka, ya tafiya haka. Direbobin ke acaɓa ne, mota ne, sauransu, sai komai ya yi sauƙi, suna so a ci gaba da basu kuɗi mai yawa kamar yadda ake basu lokacin da mai ɗin ke tsada. To kaga wannan matsala ce da kuma rashin tausayi. Musulmi dai an san shi da tausayi, musulmi an san shi da tausayi. Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa talakawa, kuma Allah ya tausaya muku. Kar ku tsananta musu, kuma Allah ya tsananta muku. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.